Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, ke gabatar da Inda Ranka. Hukumar Hisba ta ƙara kai sumame tare da cafke wasu matasa a wasu wurare a nan jihar Kano da suka haɗar da Fikolo da unguwar Kabuga. Da yawa daga cikin 'yan matan sun ce wai birthday ɗin abokinsu suka je. Wani dattijon ɗan fansho mai shekaru 70 ya ce da zarar ya yi habzi da gratuity ɗinsa zai ƙara aure, amma fa bayan ya aurar da 'ya'yansa guda biyu. Ka ji fa mai sauraro, wannan fa shi ne mahauta biyu raba hankalin ƙuda. Daga kotun shari'ar musulunci ta kasuwa kuwa aikewa aka yi da wata budurwa gidan gyaran hali sakamakon zarginta da sharɓa wata budurwa reza saboda wai saurayinta yana shinshinarta. Ita kuwa kotun magistrate gurfanar da wani mutum ta yi bisa zarginsa da yin shafi mulera. Waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni na tafe a cikin shirin na Inda Ranka, sai ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka da ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman da suka shafi al'umma kai tsaye daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Yau ma dai shirin namu zai faro ne daga hukumar Hisba, inda wannan hukuma ta ci gaba da kai sumame a shirin nan nata mai taken yaƙi da baɗala wurare daban-daban a nan jihar Kano. A daren jiya Laraba ma dai wannan hukuma ta kai sumame wasu wurare wanda suka haɗar da Fikolo da kuma unguwar Kabuga har ma da titin Murtala Muhammad, wanda jimilla aka kamo mutane 51 da suka haɗar da mata da kuma maza, wanda kuma yawancinsu, mai sauraro sai ka gansu, ƙananan yara ne masu ƙarancin shekaru. Waɗanda da yawa daga cikinsu ba su wuce 25 ba, wasu ma dai ba su kai ba. Da yawa daga cikinsu ma kamata ya a ce yanzu suna can makaranta a zaune suna ɗaukan darasi ko kuma gaban iyayensu suna kwasan tarbiyya, amma ina, sai aka samu akasin haka, sai ga su ana cafko su tare da tura su motoci, an kamo su a wuraren da bai dace ba, ƙananan yara kuma Hausawa. Wasu da dama ma idan ka tambaye su daga ina suke sai su kira wasu garuruwa can nesa da Kano, har ma fa da 'yan Nijar, kai ka ji fa, sai su tsallako su taho wai fati ɗin abokinsu, mai sauraro, wai fa abokinsu ba fa ƙawa ba. Kuma idan ka tambaye su zancen iyayensu sai su ce suna gida, amma kuma suka iya tsallake su suka tafi Fikolo fatin aboki. Wata ma har biya wa ƙawarta take yi a haɗu a tafi, wasu kuma sai ka ji ba su da kowa a nan garin, amma su tsallako su taho wai suna zama a apartment su da ƙawayensu kwana da kwanaki. Shin wai tambaya ta a nan, shin iyayen ba sa bibiyan inda yaransu suke ne? Ko kuwa ƙarfinsu suka fi ne? Ko kuma dai tsabar gagara ce a ce har su baro garinsu su yi wannan daɗewar su koma kuma a karɓe su hannu bibbi ba tare da tsawatarwa ba? Gaskiya wannan dai abin dubawa ne. A yau ma dai filin Inda Ranka ya samu zantawa da wasu daga cikin waɗannan yaran da aka kamo a unguwar Kabuga, amma ita wannan yarinyar cewa ta yi wai siyayya ta zo daga Funtuwa sai ta yi dare, shi yasa har ta tafi ɗakin ƙawarta kwana, kuma tsautsayi ya faɗa kanta, Allah ya sa Hizba suka cika hannu da ita. Kun ga idan ta koma Funtuwa tana da guzurin bayarwa, ga na atamfofi da ta ce ta zo siya a Kwari, ga kuma experience da aka samu a hannun Hizba.
Na je wajen wasu students. Kwana zan yi, washe gari mu wuce, sai aka zo aka ɗauke ni. Shiga ta kenan ma ina cin abinci. Saboda na je kasuwa na yi siyayya, to sai muka dawo. Time ɗin da muka dawo bayan isha'i.
Ita kuwa wannan tattaki ta yi tun daga Nijar ta zo Kano, kuma ta ce duk sanda ta zo fa ba wurin 'yan uwanta take zuwa ba, wai wurin ƙawarta da suka haɗu wata rana kuma har suka fara ƙawance. Da ta ce ƙawar ta fito daga gidan rawa suka haɗu kuma har suka fara ƙawance. Kun san dai daman sai hali ya zo ɗaya sannan ake ƙawance. Su ma dai Allah ya sa Hizba sun yi arangama da su.
Mun haɗu da shi a Fikolo ne, sai aka ce mana yau ana birthday ɗin Sisi, sai muka je.
Ki 'yar wace gari ce?
Nijar.
A wurin wa kike zaune a Kano?
Gidan wata ƙawata ne.
Me alaƙa ki da ita?
In kawai muna mutunci ne haka, 'yar uwa.
A ina kuka haɗu da ita?
A can Zugot muka taɓa haɗuwa da ita. Ta hito gidan wasa.
Ita kuwa wannan 'yan lelan cewa ce kafin ta baro gida ma sai da ta faɗa wa mahaifiyarta wai cewa za ta tafi fati. Sai gashi ba a yi sa'a ba, duk da ta faɗan. Hizba sun yi ram da su a fatin Sisi, kamar yadda dai suke ta ambatawa wai fatinsa suka tafi a Fikolo. Aka kuma kama ta ita da ƙawarta a wurin. Har ake zargin cewa wanda ya zo belinta yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi rigima da 'yan Hizba a can Fikolo.
Har ma aka samu rashin jituwa. Hizba sun ce sun gane shi.
Ni da ƙawata ne. Misalin ƙarfe ina tunanin 9 ne suka je patron ɗin. Na ce mamu za mu je wani party ne. Kawai muna zazzaune muka gansu sun shishigo. Mun yi yunƙurin guda, suka ce mana mu tsaya. Kawai suka so mu a gaba, suka ce mu je mu hau mota.
Shi ma wannan saurayi mai zuwa belin 'yan fatin Pikolo, wanda kuma shi ma jami'in tsaro ne, mun tarar da shi har da kakinsa ma a jikinsa. Ya magantu, ya ce shi daman ya san wannan yarinyar ba ta jin magana, tana ɗan tsalle-tsallenta, amma duk da haka ya ce yana son ta, wai shi tausayi ma take bashi, shi yasa har yau ya kasa rabuwa da ita. Amma fa ya ce shi wannan zargi da ake masa na cewa da shi aka yi rigima, har aka daki wasu 'yan Hizba, ya ce babu sa hannunsa, shi ba zai iya haka ba.
Ni fa zuwa ne beli fa, budurwa ta ce nake son zan aure ta ma, saboda hakan ma ya sa ma abu yana ɓata rai ko wani yawo ko wani abu take fita. Yanzu ya mun samu mahaifiyarta ta nace mata mu zo tare, yanzu muna tare da mahaifiyarta. Kai Allah shi tunda ko da yaushe ni ina faɗa iya ƙoƙarin da zan yi ina yi.
Malama Asma'u Ahmad ita ce malaman lafiyar da aka kawo hukumar Hizba domin gwajin yaran da aka kama a hukumar ta Hizba. Ta kuma ce duk sanda aka yi wannan kaman sai an samu masu cutar HIV a tattare da su, kuma duk an ɗaura su akan magani.
Tun daga ranar da aka fara wannan kame, kullum aka kawo sai na tsaya na gwada, ina kaiwa har 2:30 in tabbatar na gama aiki na da safe in dawo in kai su asibiti. Ko shekaran jiya da aka kawo mutum 48, mun samu mutum tara wanda suke ɗauke da wannan cuta. Wasu suna on drugs, wanda suke new ne su ne muke iba mu kai asibiti.
To Allah ya kyauta, kaga idan ka san wata a cikinsu sai kai ma ka tafi gwaji, tunda dai ga su da yawa daga cikinsu an same su da wannan cuta. Allah ya kare mu. Yanzu kuma sai sabon albishir ga 'yan mata da ba su shiga daga ciki ba, domin kuwa akwai yiwuwar dattawa 'yan fansho da za a gwangwaje da garatuti kwanan nan su rinka yi wa 'yan mata ɗauki ɗaiɗai suna yin wub da su. Da zarar dai 'yan fanshon sun yi ido huɗu da gratuity ɗinsu, kamar yadda za ku ji azantawar wakilinmu Abba Isa Muhammad da dattijo ɗan fansho Malam Mustapha Umar, wanda ya ce yana karɓan nashi kuɗin fanshon, ai sai aure.
In ta ba da haɗin kai sai a yi.
In ta ce a'a kuma fa?
Zan ce to kin san dai ka'ida dai ta ce ni mata huɗu. To amma dai yanzu tun da dai haka ne, ki tunani dai ki duba. In fa wata ta ka hali ba zan ce a'a ba.
Yanzu kuɗin garatucin akwai wanda aka ware wa amarya kenan?
A yo ai arziki ne. In ka karo aure ba arziki ba ne? Ai arzikin ka ne zai yaɗu. Sannan ma ina sake gyagijewa gidana ba kowa. Ba wanda zai kawo min hayaniya, ni kai ne daga ni sai ka dai gadi.
To kowa dai ya ce zai haɗi gatari, ai sai ka sakar masa ƙota. Allah ya taimaki sabon ango. Ita kuwa matan nan da muka baku labarin ta jiya, wacce ake zargi da maita, har ma kotu ta tura ta gidan ajiya da gyaran hali. Ta shaƙi iskan ‘yanci biyo bayan ƙungiyoyin da suka shiga cikin lamarin. Matar wadda ta ce maƙotan juna fa suke da shi wanda ya ƙararta, ma'ana ga gida ga gida suke. Kuma hasali ma 'ya'yansu ma abokan juna ne. Lamarin da yasa take iya shiga gidan a kowane lokaci, sai dai a wannan karan tana shiga gidan sai matar gidan ta kwanta, ta ce sai ta tsallaka ta. Haka shi ma babban ɗan gidan ya kwanta, shi ma ya ce wannan mata sai ta tsallaka shi. To a nan ne dai wannan mata ta sha jinin jikinta, ta ce ashe zargin maita ake mata, lamarin da ya sa ta kirawo ɗanta domin su je caji ofis su shigar da ƙorafi. Sai suka iske cewar wancan makocin nasu har ya riga su shigar da nasa ƙorafin, kamar yadda matar ta shaidawa filin Inda Ranka.
To na zo na ce menene yake faruwa? Eh, ta kwanta ta miƙe, da na tsallaka ta sai ɗanta ɗaya na biyu sai ya kwanta ce ni ma tsallaka ni. Sai na tsallaka shi na ce au mai ya ma kuka mai da ni ka cika min gida, aka yi ta yi min ihu a ƙofar gidan nan a bi min haƙƙi na gaskiya dan ban taɓa yafewa ba har gaban Allah na faɗi wannan, Allah ya sani.
Malam Bello Sani Muhammad Gwarzo shine sakataren ƙungiyar tallafawa marasa ƙarfi akan abin da ya shafi harkokin shari'a a nan Kano. Ya bayyana cewa hakika wannan lamari ba su ji daɗinsa ba, har ya sha alwashin cewa ƙungiyar su ta ƙudiri aniyar tallafawa wannan baiwar Allah.
Ƙungiyarmu za mu ci gaba da ƙoƙari mu ga mun ƙwato mata haƙƙinta duk inda za mu bi step by step a bisa yadda aka yi mata a sama mata haƙƙinta.
To Allah ya kiyaye gaba. A nan kuma shugaban gamayyar ƙungiyar mata ta ƙasa, Hajiya Lami Adamu Lauce, ta bayyana cewar ba su karɓi takardar shaidar dakatar da su daga yin zaɓe ba daga kotu, shi yasa suka gudanar da zaɓen sabbin shugabannin ƙungiyar reshen jiha cikin lumana da kwanciyar hankali.
Da a ce mun samu wannan takardar na tsaye da zaɓe ba za mu yi ba. Mu kuma 'yan ƙasa ne masu bin doka, a gare mu ake koyi. Tsaya su yi aiki tsakani da Allah, domin ya kai shekara 20 mutum ɗaya muke gani a national. Saboda haka su tsaya domin su farfado mana da ƙungiyarmu, domin Kano State a arewa ba jiha ce ta wasa ba.
A nata ɓangaren, shugaban riƙon ƙungiyar kan gudanar da zaɓen, Hajiya Hadiza Kashim, ta taya sabbin shugabannin murna ƙarƙashin shugabancin Hajiya Gambo Abdullahi Uwar Marayu, tare kuma da yabawa gwamnatin jiha bisa goyon bayan da suka ba su da kuma godiya ga dukkan waɗanda suka samu halartar wannan taro. To Allah ya ba da ikon sauke nauyi. Mai sauraro, sirrin Inda Ranka kuke sauraro daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Za ku iya sake sauraron wannan shiri a duk sanda kuke so idan kuka lalube mu ta kafafen sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Kafin shirin ya ɗora, bari mu leƙa sashenmu na kasuwanci. Barkanmu da dawowa. Nan kuma matashin nan da aka gurfanar da shi a gaban babbar kotun shari'ar musulunci ta kasuwa da ke zamanta a Shahuci, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Abdu Abdullahi Waiya, da laifin yi wa limamin masallacin Juma'a na Ayagi rashin kunya, ya kammala horon da kotu ta yi masa, kuma daman kotun ta ce sai ya yi bayani a gidan rediyo domin baiwa malamin haƙuri. Ga matashin mai suna Umar Uba.
Ta min hukunci da zan je gabansa zan yi karatu, kuma sannan zan share makarantarsa da masallacinsa. Duk wannan duk ina yi, alhamdulillah, da ma kusan ma na gama ma ɗaukan karatu a gunsa. Yana ba shi haƙuri akan abin da ya faru. Na yi nadama sosai yayin da mutum wanda na gaba da kai yake, misali kai mai magana, ka gaya mai magana mara daɗi, a dole za ka yi nadama.
Daman dai masu iya magana na cewa matan na tuba ai ba ta rasa miji. Duka dai daga wannan kotu, wata budurwa aka aike da ita gidan gyaran hali bisa zarginta da nuna tsantsan kishin saurayinta, har ake zargin cewa ta yanki wata budurwa a fuska. Ga wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma da ci gaban rahoton har ma da ƙarin wani daga kotun.
Bayan kammala binciken, 'yan sanda ne suka gurfanar da Aisha Musa da kuma Ali Abubakar da sakonshin tuhumar haɗin baki domin aikata laifi da samar da mummunan rauni. An kuma gurfanar da su a gaban babbar kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Abdu Abdullahi Waiya. Mai gabatar da ƙara, Barista Amina Hayakura, ta buƙaci a karanto musu ƙunshin tuhumar, kuma nan take aka karanto musu. Kotu kuma ta tambayi mai ƙara mahaifin wanda aka yanka, wato Abba Ramadan, shi kuma shaida kotu cewar ba mutum biyu suka yi ƙara ba, sun yi ƙarar Aisha Musa ne kawai, shi kuma Ali Abubakar ba shi da hannu wajen aikata wannan laifi. Kotu kuma ta yi bincike ta kuma sallami Ali Abubakar nan take kuma ta ɗora akan shari'ar. Mai shari'a ya tambayi Aisha Musa akan zargin tuhumarta, kuma ta ce tabbas ta aikata, amma ta ce wai ya saka ta ta aikata wannan ɗanyen aiki. Ana dai zargin ta da amfani da wata reza ta yanki Khadija Abba a fuska saboda tana zargin Ali Abubakar yana santa. Kotun dai ta aiki da Aisha zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 16 ga wannan watan domin ganin samun sauƙin wadda aka yanka. Bayan fitowa da kotun, filin Inda Ranka ya zanta da wadda aka yanka, ta kuma yi bayanin abin da ya faru.
Wai hasashe take yi yana sona, ita kuma sansa take yi. Eh, ya ce yana sona, amma ni ban bashi amanna akai ba saboda ma ni da sa rana ta aka. A fuska ta yanke ni wajen kunci na. Ta riga ta cuce ni.
Barista Abdulsamad Muhammad Rabiu shine lauyan wanda aka yi ƙara, ya kuma yi ƙarin haske tare da bayyana cewar za su samu wancan ɓangaren domin samun daidaito.
Wanda za mu yi ƙoƙari yanzu shine na a samu ɗan matsala, mu je mu sami su iyayen mai ƙara, mu ga yadda za a resolving abin insha Allah kafin a dawo kotu yau.
A wani labarin kuma, daga kotun majistare mai lamba 47 ƙarƙashin jagorancin Chief Magistrate Hadiza Muhammad Hassan, 'yan sanda ne sau gurfanar da Isaac Malam Yusuf bisa kushin tuhumar cin zarafi da tsoratarwa. Ko bayan karanto masa ya amsa laifinsa. Tun da fari dai ana zargin sa da yi wa Ali Aminu shafin mulera a unguwar Salanta. Amma shi wanda ake zargi ya ce wasu mutane ne suka bashi gari da kuma ₦200, suka ce duk wanda ya gani ya taɓa shi, shi kuma aikata hakan. Kotun da ta ba da belinsa ta kuma sanya ranar 9 ga wannan watan domin sake gabatar da shi.
Na gaida babana. A nan ma dai wasu masu gadi ne aka kama da suka yi wa wata 'yar shekaru 12 fyaɗe a Legas. Ga wakiliyarmu Zainab Abdulkarim Kofar Na'isa da ci gaban labarin.
'Yan sandan sun kama masu gadin da suka yi wa 'yar shekara 12 fyaɗe bayan mahaifiyarta ta kai ƙara ofishin 'yan sandan yankin. Kakakin 'yan sandan jihar Legas, Benjamin Hundeyin, ya ce mahaifiyar yarinyar ta kawo ƙara cewa 'yarta ta kasa barci saboda abin da masu gadin gidansu suka yi mata a ɗakinsu. Ya ce mahaifiyar ta shaida musu cewa bayan da ta kai 'yar kemis ne ta shaida mata cewa ɗaya daga cikin masu gadin nasu ne ya nemi ta taimaka masa da abinci a lokacin da ta sauko daga bene. Da 'yar ta kawo masa abincin sai ya yaudare ta zuwa ɗakin masu gadi, inda abokin aikinsa kuma ya riƙa lura da motsin mutane, aka yi mata fyaɗen a ɗakin. Ta ce 'yar tata ta sume a cikin ɗakin, inda bayan ta farfaɗo aka gano an yi mata fyaɗe.
To Allah ya kyauta.
Kafin mi sallama kuma muna kiran iyayen yaran nan 'yan biyu da kuma 'yan uku da suka shigo suna neman taimako domin a siya wa yaransu madara. Wani bawan Allah ya share musu hawaye ta hannun Samira Sa'ad Zakirai. Haka kuma wata ɗaliba daga kwalejin FCE ita ma da take neman cikon kuɗin registration ₦50,000. Wannan bawan Allah ya share mata hawaye. Sai ku shigo gobe gidan Rediyo Freedom da misalin ƙarfe 12 na rana ku nemi Samira Sa'ad Zakirai. A nan kuma takardar neman taimakon Abubakar Muktar daga asibitin koyarwa na Aminu Kano wanda za a yi wa aiki kuma yake neman kuɗi ₦300,000, ya ce ba shi da hali, ba shi da yanda zai yi, da fatan za a taimaka. Haka kuma mun samu takardar neman taimakon Furera Umar Shamsu wadda ita ma take neman kuɗi da za ta sai magani, tana fama da rashin lafiya na ido, tana neman ₦15,000, da fatan jama'a za a taimaka. Duka-duka kuma da haka shirin na Inda Ranka na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki Bashir Sharfaɗi, Aminu Abdu Baka Noma da suka tallafa wajen kawo muku shirin. Bisa jagorancin Madugu Uban Tafiya Nasir Salisu Zango. Abdurrahman Hamis na Madina da Abdurrahman Ado Baba ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakowar nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka ci gaba da haɗa mu da abokan zama na gari, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.